Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 37. Rukayya ta fara motsa ƙafarta, mama ta sake ta gan ta ɗan fara motsi. Can sai Rukayya ta fara faske-faske tana cewa, "Ka yi haƙuri uncle, don Allah ka yi haƙuri kaka min fyaɗe, don Allah." Tana faɗa tana mammatse jikinta, tana ƙoƙarin kuma fiske drip ɗin da ledar jinin da aka saka mata. Mama ta riƙe tana mamaki mai Rukayya take faɗa haka. Hanan ta ta fita daga ɗakin domin kiran dakta, ta sami tsaye shi da Yaya Arab da dukkanin alamun magana suke. Gana Hanan ta fito a ruɗe ya sa Yaya Arab cewa, "Lafiya?" Dakta sa ta farka amma tana fisge-fisge. Dakta ya maza ya koma ɗakin ya ce su mama su fita. Hayanin da suka ce ya tashe ta. Babu musu suka fito, Anti Mufida ta riƙo mama. Suka fita daga cikin ɗakin wacce ke share hawayenta. Eh Arab ya kalli mama ya ce, "Insha Allah za ta sami sauƙi, ki yi haƙuri." Mama ta jinjina masa kai suka zauna akan bencin da suke zaune ɗazu. A daidai lokacin da ya hana bai dawo, hannunsa ɗaya ɗauke da Moha da ke zindama kuka har a lokacin. Ɗayan hannun kuma ya riƙo Mimi. Wacce ta daina kukan, Moha ne dai bai daina ba. Yana zuwa ya miƙa Anti Mufi da Moha. Anti Mufi da ta karɓe shi, Mimi ma ta ƙarasa kusa da ita. Ta jingina jikinta. Anti Mufi da ta rungume Moha ta ce, "Sorry babana, ku yi haƙuri na shafa ne kwata-kwata." Ta faɗa tana shafa kan Mimi ita ma. Shi da yayi Arab kallon yaran kawai yake yi. Wato su ma manta da su ne kila saboda rikicewa da damuwa. Allah sarki. Wayarsu da aka kira ta katse masa tunaninsa. Ya koma gefe da mu amsa wayar bayan ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren DCP ya ce, "Sir, ga 'yan jaridu da gidajen TV sun cika headquarter. Wai suna son magana da kai akan kama 'yan ta'addan nan." AA Arab ya fuskar da huci. A zuciyarsa ya ce, tun ma kafin su san an kama babban shedanin kenan. A fili kuma ya ce, "Ka ce musu yanzu bani da lokaci, su bari sai da yamma." DCP ya amsa masa da haka suka yi sallama. AA Arab ya dafe kansa. Tun yaushe suke zare headquarter, a dole sai sun yi magana da shi. Yana zizzille musu. Sun yi kusan 30 minutes suna zaune, AA Arab kuma yana tsaye. Sai amsa wayoyi yake yi. Wani police ne ya zo wanda ya aika gidan su Khalil ɗin domin ya sanar masa cewa baban Khalil ɗin ya zo. Babu musu ya ce gashi nan zuwa. Ya koma wajen su mama ya ce zai je ya dawo. Mama ta ce da ka yi zaman kamar Ahmad, mun gode sosai. Allah ya kare ka. AA Arab ya yi murmushi ya ce in dai na samu time insha Allah zan zo anjima. Mama ta dinga sa masa albarka tana yi masa godiya. Haka ma su Anti Mufida. Ya shafa kansa yana murmushi ya bar wajen. Anti Mufida ta kalli mama ta ce, "Lalle wannan mutumi dan halak ne, Allah da ya biya shi." Duk suka amsa da amin. Mama ta yi murmushi ta ce, Da ba baki san tarihinsa bane ba." ARB yana zaune ya ga baban Khalil tsoho abin tausayi da dukkan alamu ko ba misali bane ba. Take ji tausayin sa ya kama shi. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Baban Khalil sai mamaki yake yi. Shi kuma me ya haɗa shi da AA Arab? Gefe ɗaya kuma yana tunanin me yasa aka ce ya zo asibiti. AA Arab ya kwantar da murya ya ce, "Baba, mun samu nasarar samo ɗanka ne." Baban Khalil sai ya rikici ya ma kasa haɗa tunaninsa waje ɗaya. Da ido kawai yake bin shi wanda ya maganar. Ya kamo hannunsa ya ce, "Baba, kaka ji komai. Ibrahim Khalil yana nan lafiya, mu je ka gan shi." Daga haka ya gaba, baban Khalil ya bi shi a baya kamar statue. Bai tabbatar ba sai da ya gan shi a gaban Khalil da ke zaune a kan gadon. Ya jingina da gadon. Baban Khalil ya karasa da sauri ya rungume Khalil sai hawaye, shi ma kansa Khalil ɗin kasa riƙe kansa ya rungume babansa. Iya sai ya ji mugun tausayin ya ƙara kama shi. Ya girgiza kai ya bar ɗakin domin ya ba su waje. Daga nan ma headquarter ya wuce saboda kiran da ake ta zabga masa. Kuma yana so ya je ya ga Alhaji Sanusi. A ɓangaren Hajiya Sa'a bata san me ke faruwa ba, da wani lokaci ma Alhaji Sanusi baya kwana a gida. Yana kwana a wani wurin da bata sani ba. Idan ya so haka, shi yasa har yanzu bata kawo komai a ranta ba. Sha'anin gaban da kawai take yi. Abu ɗaya ne ya dame ta. Ta kira shi tun jiya da daddare bata same shi ba. Kuma inda zai yi tafiya na kwana yana faɗa mata. Ko ba haka ta saba jinsa ba ko baya nan. Inda ta kira shi tana samun sa a waya. Ta sako ƙasa riƙe da wayarta. Bayan ta sako ƙasa ta dubi Laɗif da ke breakfast a dining table. Gefe ɗaya kuma yana latsa wayarsa ta ce, "Laɗif, ɗan kira min daddynka a wayarka, na je yana ina, tun jiya nake kiran wayarsa bana samu." Laɗif ya shiga wajen kiran lambobinsa, ya danna namba ɗin Alhaji Sanusi, ya saka a handsfree amma switch off. Ya kalli Hajiya Sa'a alamun ta ji ai. Hajiya Sa'a ta ce, "Ikon Allah, kuma kai baka san ina ya tafi ba?" Laɗif ya miƙe ya ce, "Ina zan sani mom, kin san daddy ba sanin cikinsa kake ba. Ƙila yana can wajen harkokinsa." Hajiya Sa'a ta taɓe baki ta ce, "Ai shikenan. Yanzu ina zaka je, Laɗif?" Yana barin dining ɗin ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Zan shiga cikin gari ne." Hajiya Sa'a ta numfasa ta ce, "Shikenan, sai ka dawo." Daga haka ta shige kicin tana kiran 'yan aikinta tare da ba su oda abin da za su dafa for lunch. Laɗib ya fita daga falon. Yana danna namba ɗin Salim abokinsa. Lokacin da ya yi Arabi ya isa headquarter, sai da ya yi mamakin ganin har lokacin 'yan jaridun nan suna nan ba su tafi ba.
Abin ya bashi mamaki don ba ƙaramin mamaki yayi ba. Lokacin da ya arba da 'yan jaridun da kuma personal mutane. Yadda ake kora su amma suna ƙara cusa kansu, su a dole sai sun ga yayi Arab sun yi magana da shi. Ganin mota na ƙoƙarin wucewa ya sa su darewa suna yin baya. Alamun ba mai motar hanyar wucewa. Motar AA Arab na isa bakin gate ɗin, da ƙyar suka bar shi ya wuce. Aka bar DCP da bayanin su bari sai da yamma. Yanzu AA Arab yana busy ne. Da ƙyar da ƙyar suka haƙura akan da yamma za su dawo. DCP ya sauke numfashi ya koma ciki. Direct inda motar AA Arab take ya isa. A dai lokacin da shi kuma ke ƙoƙarin barin parking lot ɗin bayan ya sauko daga motar. Cikin sauri DCP ya ƙarasa gare shi. Yana zuwa ya miƙa mishi hannu, suka yi musafaha tare da gaisawa. Sannan suka fara ƙoƙarin barin waje suna tafiya zuwa ɓangaren bincike, DCP na biye da shi. AA Arab ya dubi DCP ya ce, "Mukutar, ina fatan dai ka yadda na ce ko?" DCP ya ce, "Yes sir." AA Arab ya jinjina kai. "Amma mutanen nan bai san mun kama wannan mutumin ba ko?" Ya faɗa yana kallon DCP alamun tambaya. DCP ya yi murmushi ya ce, "Yallaɓai, sun sani mana. Ai abin da yasa suka dage dole sai sun ganka kenan. Suke kuma so su tabbatar da abin da suka ji. Shi yasa suke ta wannan nacin." Ya jinjina kai a daidai lokacin da suke ƙoƙarin shan kwana zuwa department ɗin. DCP ya ce, "Ka san wani abu kuma, yallaɓai?" Ya girgiza kansa, DCP ya ci gaba da cewa, "Sun san an sami ASP Rukayya, har ma sun san kai ne ka gano inda aka sace ta aka ɗauko ta da kanka, ita da wannan ɗan jarida. Ka rasa ta ina suke jin labari har ya je musu." AR bai jinjina kai kawai, bai ce komai ba, amma abin ya bashi mamaki ko a ina suka ji oho. DCP ya ci gaba da faɗin, "Kuma abin da wani ɗan jarida ya ce mu, ni ma na yi mamaki, wai mutanen gari sai kiran suke yi a waya domin jin gaskiyar labari, su ba sa so su yi abu da ka, sun fi so su tabbatar." ARB ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu da yamma. Idan sun zo zan saurare su." DCP ya jinjina kai a daidai lokacin da suka ƙaraso department ɗin. Inda aka kai Goga, direct ya nufa. Suna zuwa AARB ya sa fito masa da Goga cikin wani ɗaki mai zubin kejin kaji. Wani police ne ya taso ƙeyarsa gaban AA Arab. A daidai lokacin da wani police ya kawo kujera ya dire gaban AA Arab ɗin. Ya zauna akan kujerar da aka ajiye masa. Ya kalli Goga wanda aka zauna da shi a gaban shi, sai wani huci yake yi kamar zaki. Ya kalle shi na sakanni sannan ya fuskar da iska mai zafi daga bakinsa. Yana kallon Goga cikin yanayin muryarsa ya ce, "Su waye suke saka kuke musu wannan aikin?" Ya faɗa yana zuba Goga limsassun idanuwansa. Goga bai yi magana ba, kansa yana ƙasa, sai wani cin magani yake yi. AA Arab ya ɗago da fuskarsa da hannunsa. "Kan na ƙara maimaita maka magana." Da ƙyar Goga iya ɗago kansa. "Ni babu wanda yake saka mu." AA Arab ya jinjina kai ya ce, "Okay, ku kuke saka kanku kenan?" Goga ya shiru bai ce komai ba. AA Arab ya daka masa tsawa ya ce, "An sami?" "Eh," ya bashi amsa. AA ya wani murmushi ya ce, "To na ji, me yasa? Me suka muku?" Nan ma Goga shiru yayi. AA Arab ya watsa masa wani kallo, Goga ya ce, "Babu komai." AA Arab ya jinjina kai sai kuma ya ce, "Idan ku ɗauki yaran, ina kuke kai su?" Nan ma Goga kasa magana yi. "Idan ina maka magana kana min shiru, sai na wanka maka mari." A tsawace ce, "Na ce ina kuke kai su?" "Babu ko ina." Na ga alamun baka shirya amsa min tambayoyina ba ko?" Ya kalli ɗaya daga cikin police ɗin da ke tsaron Goga ya ce, "Ba ni kulken nan. Sai ka bani shokin ɗin nan." Babu musu suka miƙa masa cikin rawar jiki. ARB ya sa suka zauna masa da Goga kan kujera suka ɗaɗɗaure shi. Sai ARB ya fara zuba masa kulkin nan. Take zufa ta fara tsatsafowa Goga saboda azaba. Amma rin taurin kai irin nasa bai yi kuka ba, sai da idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Shi ma kuma bai fasa ba. Sai da sa kusan kwashe mintuna 5 ana dukan Goga da kulkin nan. Ana kuma tambayarsa zai faɗi gaskiya ko ba zai faɗa ba. Goga bai yi magana ba. Ganin kamar kulkin baya shigarsa, ya saka AR ɗauko shokin ɗin ya fara gasa Goga duka jikinsa. Tun Goga yana darewa har da ya kasa. Take fara sakin ihu azaba yana cije leɓensa yana bankarewa. AR bai fasa bai ce, "Ka shirya faɗa gaskiya ko baka shirya ba?" "Na shirya, zan faɗa." AR bai saurare shi bai ci gaba da yi masa. Goga ya dinga roƙon shi akan yayi haƙuri ya ƙyale shi, zai faɗi gaskiya. Sai da AR ya tabbatar da yayi laushi sannan ya ƙyale shi ya ce, "Ina sauraron ka." Yana sauke numfashin azaba da ƙyar ya ce, "Sama ake yi." AR ya ce, "Ina jin ka, waye ke saka ku?" Ya shiru kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ci gaba da faɗin. "Wani sanannen ɗan siyasa ne, su biyu." Ya jinjina kai ya ce, "Me sunan su?" "Alhaji Sunusi Maitama da Honorable Babaji Ali." Take ya bai miƙe tsaye ce, "Kana nufin Alhaji Sunusi Maitama mai neman takarar sanata yanzu?" Goga ya jinjina musu kai, AR ya ce, "Idan ku kawo musu yaran da kuke sacewa, me suke yi da su?" "Daga kan 'yan shekara 13 zuwa 'yan shekara 18 suna ɗaukar su ne su kai su gidajen su yi amfani da su. Sauran kuma ana safarar su ne a kai su wata ƙasa." Ya jinjina kai cikin mamakin wa Alhaji Sunusi ne da yake aikata miyagun ayyukan nan.
Ka san su da suwa suke wannan harkar? Goga ya girgiza kansa alamun bai sani ba. ARB ya ce, shikenan. Ya kalli police ɗin ya ce, kuma da shi. Take suka amsa masa, daga haka ya bar wajen. DCP ya mara masa baya. Suna fita ya kalli DCP ya ce, ina so ka tsaya a nan har na tsawon wani lokaci. Zan je ofis ina ɗan huta. Da wajen wannan azzalumin mutumin zan je. Amma bana so na je masa a yanayin da nake ciki a yanzu, domin zan iya shaƙe shi. An jima ko da yamma ne ko kuma bayan magariba na je. DCP ya jinjina kai yana, Allah ya huci zuciyarka. Daga haka ya bar wajen ya shige ofis ɗinsa. DCP kuma ya koma ɓangaren bincike. Su mama sun yi zama har na wajen awanni 4 domin har aka yi sallah azhar suka je suka yi sallah, Rukayya bata farka ba. Sun zauna a masallacin sun yi addu'a sosai akan Allah ya sa Rukayya ta farfaɗo cikin hayyacinta. A masallacin ma sun yi kusan awa 1 sannan suka fito. Lokacin har ƙarfe 2:30 ta yi, kuma duk cikin su babu wanda ya nemi abinci. Bayan sun fito daga masallacin suka zazzauna akan bencin da ke bakin ƙofar ɗakin da aka kwanta da Rukayya, wanda tun zuwan su suke zaune a kai. Anti Mufida tana zaune da Muha akan cinyarta. Sai ƙananan kuka yake yi mata, ta rasa ya za ta yi masa. Hanan kuma ta zauna da Mimi akan cinyarta wacce ta yi laƙwas, alamun ita ma yunwa take ji. Moha ya sa rigima, Anti Mufida ta zare mai ido ta ce, me zan maka? Ya kwanta da kansa kan ƙirjinta yana ci gaba da ƙananan kuka. Mama ta ce, ya isa Mufida, yaran na kake ga laifinsu, ba su ci abinci ba, ƙila yunwa suke ji. Gabansu da abinci ba tun jiya. Gashi yanzu har ƙarfe 2:30 abinci suke so. Ki tashi ki je gida ko kuma Hanab ya siyo ya kawo muku. Sai yanzu Anti Mufida da ta gano ƙananan kukan da Moha yake mata. Mama ta kiran ya Hanab, yana zuwa ya ce, mama gani. Abinci zaka siyo su Mimi. Yaya Hanab ya ce okay, daga haka ya bar wajen. Bayan tafiyar ya Hanab da kusan minti 20, dakta ya shigo ɗakin da Ruki take kwance. Take ga jinin da ya ƙara mata ya ƙare, dama tun ɗazu da ɗin ya ƙare. Ganin bacci take har a lokacin ya sa ya fito, ya samu su mama da ke zaune a waje. Gan dakta ya fito ya sa mama miƙewa ta isa gare shi. Maman ta ce, dakta ya ake ciki, ta farka kuwa? Dakta ya sauke numfashi ya kalli mama ya ce, ki kwantar da hankalinki madam, insha Allah za ta farka cikin aminci. Har yanzu dai bacci take yi bata farka ba, saboda allurorin da muka mata. Amma insha Allah nan da an jima kaɗan za ta tashi. Za kuma ta tashi cikin ƙoshin lafiya. Mama ta ce, dakta zan iya shiga na ganta? Dakta har ya murmushi kafin ya ce, dan da kin dage ne hajiya. Amma da Allah karki irin na ɗazu ku tashi ta lokacin tashin ta bai ta farka a firgice. Mama ta gyaɗa masa kai ta ce, insha Allah dakta za mu kiyaye. Dakta Hari ya ce, shikenan bismillah. Daga haka ya shige ofis ɗinsa. Mama kuma ta shiga ɗakin sa nan suka bi ta. Sun tarar da Rukayya tana bacci, amma daga ni ka san ba na kwanciyar hankali bane ba. Sai ƙarasa wurinta, mama ta zauna kan kujerar da ke bakin gadon, ta ƙwara Rukayyan ido. Sun shafe wajen mintuna 20 a wajen. Babu wanda ya magana a cikin su, kowa da tunanin da yake yi. Har yayi Hanabi ya dawo da niki-nikin ledoji. Mama ta ce su tashi su ci abinci. Baba Asiya ta ce, Hajiya ke ma da biki ci komai ba, don Allah ki taso mu je ki ci. Mama ta yi murmushi ta ce, Hajiya ni bana jin yunwa. Anti Mufida ta ce, don Allah mama ki tashi ke ma ki ci ko kaɗan ne. Hanan ta ce, ni ma mama idan biki ci ba ba zan iya ci ba. Nan da duk suka haɗa baki suka ce ita ma ta taso. Ba yadda mama ta iya, da ƙyar ta tashi. Suka fito suka shiga wani extra room. Suka caccakala abincin, su ne kawai suka ci sosai. Bayan sun gama suka tashi suka nufi masallaci. Jin ana kiraye kirayen sallar la'asar. Suka shiga masallacin suka yi sallah, nan ma sun yi addu'o'i kafin su tashi su nufi ɗakin da Rukayya take. A ɓangaren AARF kuwa, gwamna ya kira sun yi waya ya kuma faɗa mishi komai. Gwamna jinjina ƙoƙarin AARF sosai, ya kuma ba shi goyon bayan ya yi duk abin da ya dace. Sai ya samu ya gana da 'yan jaridun nan domin kowa ya san halin da ake ciki. Babu musu ya amsa masa. Kafin gwamna ya ce za su yi magana daga baya, domin ya ji ya za yi da Alhaji Sanusi, daga haka suka yi sallama. Sai da ya sallar la'asar sannan nufi gun da 'yan jaridun nan ke jiransa. Tambaya suka fara jefo masa, wata ya amsa wata ya basar. Kun san dai halin bin diddigi da kuma kwakwa irin ta ɗan jarida. Tambayar da aka jefo masa ce ta sa yi mamaki sosai. Ɗan jaridan ya ce, yallaɓai, wai shin da gaske Alhaji Sanusi Mai Tama mai neman kujerar sanata na wannan zaɓen? Ko na ce nan da rana ita yau, shi ne sace ASP Rukayya da kuma shahararren ɗan jaridan nan mai suna Ibrahim Khalil? Shin yallaɓai ya gaskiyar magana take? Ya gyara tsayuwarsa ya ce cikin voice ɗinsa, shi ne ba wai bane ba, ni da hannu na ɗauko shi, kuma shi ma yana nan cikin headquarter a tsare. Ɗan jaridan ya ce, yallaɓai kuma an ce shi ne yake da sa hannu a duk wani ta'addancin da aka daɗe ana yi a ƙasar nan, kuma yake sa a fitar da yara idan aka sato su, ma'ana dai a safarar su. Ƙwarai kuwa, shin yallaɓai, za a yi sanar mana ta yaya aka gano inda ya kai su Rukayya? Za ka iya bayyana mana ta yaya? Cikin ƙosawa da tambaye Arab ya ce, wannan ba abin da ya shafe ku bane ba. Zai ƙara jefa masa wata tambaya, Arab ya ce, ka yi haƙuri, iya abin da zan yi amsa muku kenan. Ina da ayyukan da ke gabana, ku jira next time. Daga haka ya bar wajen, da mota ya shiga domin zuwa asibiti ganin halin da Rukayya ke ciki.
Sai wajen ƙarfe 4:30 Rukayya ta farka. Mama suna ɗakin sun zuba mata ido, gan ta fara motsawa yasa suka yi kanta. Rukayya ta ɗan buɗe idanuwanta kaɗan. Idon ta ya sauka a cikin na mama. Gan take kamar mama gizo take mata. Mama ta ce, "Alhamdulillah Rukayya, buɗe idanuwan ki kalle mu mana. Mu ne nan." Rukayya ta maida idanuwanta ta rufe. Gan take mafarki ne kawai. Take ta fara tunawa da abin da Alhaji Sunusi zai mata. Ta kankame jikinta tana ƙoƙarin tashi. "Ka yi haƙuri uncle, ka yi haƙuri." Cikin mamaki mama ta ce, "Rukayya, me yake cewa waye kuma uncle? Buɗe idanuwanki. Mama ce da su Mufida da Hasiya da Hanan fa." Rukayya ta ki buɗe idanuwanta tana ƙara matse jikinta tana cewa, "Uncle, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba." Gaba ɗaya sai suka rikice. Mama ta rungumo ta, amma Rukayya ƙwacewa kawai take tana ture mama. A daidai lokacin da Dr. Hadi ya shigo, saboda ya san za ta iya farkawa a lokacin. Kamar haɗin baki sai ga Yaya ya shigo shi ma. Gani da ake kokawa da Rukayya ta ki tsayawa, Dr. Hadi ya dubi mama ya ce, "Hajiya, sake ta, insha Allah za ta nutsu, ku je waje." Da ƙyar mama ta saki Rukayya tana kuka. Anti Mufida ta fito da ita. Eh ya dinga kallon Rukayya. Gani da take yin baya tana cewa, "Uncle, ka yi haƙuri don Allah na roƙe ka." Dr. Hadi ya matsa kusa da ita ya ce, "Release my patient. Ki nutsu, sorry, ba uncle bane ba." Ina, Rukayya kin tsayawa tai. Dr. Hadi ya ƙara matsa kusa da ita zai riƙe ta. Ta ki ta fara ƙoƙarin sauka daga gadon saboda ta tsorata. Gan take kamar Alhaji Sunusin ne. Ganin ba tsayawa za ta yi ba, shine yasa ya isa gare ta zai kawo mata. Take ta baya tana sakin ihu. Eh ya riƙo ta da kyau yana rufe mata baki. Rukayya ta zaro ido waje tana kallon Iya Arab, wanda shi ma kallon ta yake yana ƙara jin tausayin ta. Dr. Hadi ya ce, "Zaune da ita kan gadon, bari ta nutsu, ba sai mata allura ba, kawai tsorata ce." Babu musu ya ya zaune da ita akan gadon, shi ma ya zauna. Har a lokacin hannunsa na kan bakinta, ta kuma zuba masa ido tana kallon sa, tana kuma ƙoƙarin fuske jikinta. Shi dai ya ya kawo da kansa gefe yana kallon direction daban. Lokaci lokaci kuma ya ɗan kalle ta. Sun ɗauki kusan mintuna 15 a haka. Ganta ɗan nutse yasa dakta ya ce, "Shikenan, insha Allah ta nutsu kenan." Eh ya saki Rukayya, ganin zai miƙe yasa ta riƙe masa riga. Ya je ya kalle ta, ta tsara masa ido. Gan ta ki sakin sa ya ƙasa da murya ya ce, "Mama, zan kira miki, bari na kira mama, tana waje." Ta ki sakin sa, kallon sa kawai take yi. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta sake shi ya fita waje. Ya tare da mama sai kuka take saboda ta ji ihun da Rukayya ta yi ɗazu. Zatanta ko wani abin ne ya same ta. Yana zuwa ya kalli mama ya ce, "Mama, za ku iya shiga." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Babu abin da ya same ta?" "Eh, dama kawai ɗan tsorata ta yi, amma yanzu ta dawo daidai." Mama ta ce, "Alhamdulillah, mun gode sosai Ahmad." Ya yi murmushi kawai, daga haka suka shige ɗakin. Mama suna shiga ɗakin suka tarar da Rukayya a yadda ya ya batta. Ta zuba a ƙofar ido kamar da za ta ga ya dawo ɗakin. Suka yi kanta gaba ɗayansu. Kowa yana kokawa ƙarasawa gare ta. Mama ta zauna a kusa da ita tana mata murmushi. Tare da dafo kafaɗarta tana kallon ta. Ita ma Rukayya kallon mama kawai take, ba ta ko ƙiftawa. Kamar wacce ba ta taɓa ganin ta ba. Mama ta kamo hannunta tana mata murmushi har a lokacin ta ce, "Autan mama, ni ce fa, baki gane ni ba?" Gani yanayin kallon da Rukayya take mata kamar bata gane ta ba, ya saka ta faɗa haka. Ta nuna su Anti Mufida ta ce, "Wannan fa Anti Mufida ce, wannan kuma Baba Asiya, wannan kuma ƙawarki Hanan." Ta ƙarasa faɗa tana tsaye da hannunta akan Hanan. Anti Mufida da kallon su kawai take yi. Rukayya ta kalli Anti Mufida. Tana son haɗa tunaninta waje ɗaya. Take ta ji kamar an dawo mata da tunaninta. Ta kai mama wani irin wawan runguma, ta fashe da kuka tana cewa, "Mama, ke ce kuma fakin da na saba ne." Ta ƙara makalewa a jikin mama, tana ƙara sakin kuka. Ita ma mama ƙara rungume ta tai. Wasu hawaye masu zafi suka shiga zubo mata. Ta limshe ido ta ba su damar zararowa. Su da sa Anti Mufida kallon su kawai suke yi. Zuciyarsu a raunane. Sun ɗauki wajen minti 2 a haka kafin Rukayya ta saki mama. Ta kalli Hanan wacce ta mata murmushi. Ta miƙa mata hannu alamun ta zo. Hanan ta ƙaraso ta kama hannun da Rukayya ta miƙo mata. Sai suka saki murmushi a tare. Rukayya ta ce, "Sis, na zan sake ganin ki." Sai suka rungume juna sai hawaye shiyara. Ita dai Hanan ta matse Rukayya a jikinta ta ƙi sakinta kamar wani ne zai ƙwace mata ita. Sai kuma ta saki wani marayan kuka. Rukayya tana murmushi tana hawaye. Tare da bubbuga bayan Hanan kaɗan ta ce, "Ki daina kukan haka sis, ba ganin na dawo ba." Ta saki ajiyar zuciya sannan suka saki juna suna yi wa juna murmushi. Sai yanzu Anti Mufida ta yi magana ta ce, "Sannu auta." Ta faɗa tana saka wa Rukayya murmushi. Rukayya ta amsa mata da ka tana maida mata da martanin murmushi. Mimu da Muha ta kira alamun su zogunta. Shi dai mawaƙin zuwa ya makale a cikin Anti Mufida yana yi wa Rukayya kallon tsoro. Take suka saki dariya saboda sun gane Rukayya yake tsoro. Mimi ce kawai ta je gun Rukayya tana kallon ta kamar ta ga wata sabuwar halitta. Baba Asiya ma ta yi wa Rukayya sannu. Rukayya ta amsa mata da ka tana ɗan murmushi. A daidai lokacin da ya Hanabi ya shigo ɗakin. Bayan sa yayi Tahir ne da yayi Arab.
Sun shigo suka tarar da mama na tambayar Rukayya su waye suka ɗauke ta. Rukayya ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na zubo mata, amma bata ce musu komai ba. Abu ɗaya ne yake sakawa ta ji wani ƙunci ya tokare mata a ƙirji, shine abin da Alhaji Sunusi zai mata. Wai shi da kansa zai mata fyaɗe. Ƙanin mahaifinta fa. To ba imani gare shi ba, wani me ba zai aikatawa ba. Bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa a cikin littafin. Kafin zuwan kashi na gaba nake cewa assalamu alaikum.